Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, kamar yadda aka saba a ƙarshen kowane wata aka yi bayani a yadda wata yake kasancewa. A gobe Talata, in Allah maɗauki sarki ya kai mu, 11 ga watan 5, shekara ta 2021 miladiya, watan Ramadan ya kawo 29, ran da ake fara neman wata kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Idan ba a manta ba, muna faɗin yadda watan yake kasancewa. Misali, za a samu haifuwan jinjiri wata, wato iqtiran ko kuma black moon, zai faru ƙarfe 8 daidai agogon Najeriya na ranar Talata, bayan sallan isha'i kenan, a Talata 11 ga wata. Zai nuna kenan shi iqtiran ɗin, haihuwan jinjiri wata, zai faru bayan sallan isha'i agogon Najeriya, wanda watan Ramadan a wannan lokacin ya yi kwana 29 da awa 16 da minti 29 daidai ya ƙare, aka shiga watan Shawwal. Zai nuna kenan lokacin faɗuwar rana a Najeriya ba a samu wato haihuwan jinjirin wata ba. Sannan abu na biyu kuma, watan zai fara faɗuwa kafin rana da minti 6 zuwa minti 5, gwargwadon yankin da mutum yake a Najeriya. Idan mutum yana Abuja, kamar yadda aka saba, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 42, watan kuma zai faɗi ƙarfe 6 da minti 36. Sai Kano, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti wato 42, watan kuma zai faɗi ƙarfe 6 da minti 36. Lagos, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 55, watan kuma zai faɗi ƙarfe 6 da minti 50 daidai. Maiduguri, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 23, watan kuma zai faɗi ƙarfe 6 da minti 16. Fatakol, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 38, watan kuma zai faɗi 6 da minti 33. Sokoto, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 56, sa'an nan kuma watan zai faɗi ƙarfe 6 da minti 50 daidai. Ya nuna lokacin faɗuwar rana a Najeriya ba a samu wato iqtiran ba, sa'an nan kuma watan zai riga rana faɗuwa. Saboda haka kenan lokacin faɗuwar rana babu wata a doron duniya inda muke rayuwa a nan Najeriya. Washe gari a Abuja, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 42, sai kuma wato watan zai faɗi 7 da minti 28. Lokacin faɗuwar rana a washe garin Laraba kenan, watan yana wato zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 42 a Abuja. Lokacin faɗuwar rana a Abuja ranar Laraba kenan shine watan zai kasance yana da awa 22 da minti 42 daidai. A wannan ke nuna mana kenan a hasashe na ilimi wanda ya tattaro daga ƙasashe kusan 21 da muka fara azumi da su, wanda muka fara ranar Talata, wato 13 ga watan 4, April kenan na wannan shekara. To duk ƙasan da muka fara azumi da su za su cika 30. Idan mutum yana da wani aboki ko kuma yana da alaƙa da wani a wasu ƙasashen, gobe Talata 11 ga watan 5 ya tuntuɓe su ya ji ko akwai wani wanda ya ga wata, ko kuma ya yi da'awan cewa ya ga wata, ko kuma wanda ya bijire ma sanarwa da hukumomi suke ba da wa, tun da tare muka fara azumi da ƙasa 20. Duka waɗannan ƙasashen bayanai sun fito daga kwamitocinsu na ganin wata cewa za su cika 30, saboda yanayin yadda aka ɗauko azumi, watan bai wuce awa 15 ba daga samuwanta, shi yasa aka samu wannan. Saboda haka babban abin da muke wato kira ga 'yan Najeriya, mu zama muna biyayya akan abin da ya shafi ɗaukan azumi da aji azumi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi: "As-sawmu yawma yasu al-fitru yawma yuftiru nasu, wal adha yawma yudahhi an-nasu." Saboda haka mu kula, akwai al'amura a addini wanda in mutum ya ɓallewa jagoranci na addini, sai ya zama wannan aikin in yayin shi Babu wannan aikin. Shi yasa a sallah za ka ga mutum ya bar wani abun da yake rukuni, amma saboda yana tare da liman, liman ya ɗauke masa. Zai zo bai samu raka'an da aka yi rafkannuwa ba, a ce wajibi ne sai ya yi sujjadan ƙabli ko ba'adi. Zai kuma samu wurin ya rasa raka'a ɗaya, amma in ya zo liman ya zauna, shi ba wurin zamansa ba ne, dole bi liman ya zauna. To waɗannan abubuwa haka ake bin su, liman ake bi. Saboda haka bayanai da muka yi shine yana nuna mana za a samu wato iqtiran bayan ƙarfe 8 na dare, wanda in a Saudi ne kenan ƙarfe 10 na dare, in kana Indiya sai wajen 12 da wani abu. Shi yasa duk ƙasashe da suka fara azumi Talata za su cika 30, wanda Najeriya tana cikin ƙasashen da suka fara a Talata. Sai waɗanda suka fara a ranar Laraba 14 ga watan April kenan, wanda suka hada da su wato Morocco, su sauran ƙasashe, Oman, wanda har Iran tana ciki, ita ma ta fara Laraba. Yau su ƙasashen 27 ne a yau, ba 28 ba kamar yadda muke. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.